Dan uwa, da zaka diba a cikin wannan platform din, zaka ga wannan platform din sun zo ne ba dan wasa ba, sun zo ne suna ba da garaɓasa ga tanan kala kala wadda ake so, dan uwa. Saboda haka dan uwa, kakkai wasa da wannan platform din, domin ana samun bonus bonus na ₦50 idan kai gayyata, kuma sign up kullum za su baka ₦50 bancin gayyata da kai. Deposit zaka yi lafiya lau, bai da matsala wannan platform, dan uwa. In an ka baka baya, an baka baya, kamar Smart Energy da Tesla Recharger insha Allah. Mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Inda a wannan bidiyon yau na zo muku da wani legit platform, wanda wannan legit platform ne bai da matsala dan uwa, bai da matsala, zaka iya yin deposit, na baka umarni, baka da matsala. In ma kana da wata tambaya, za mu aje maka link namu na group WhatsApp ka shiga, ko kuma number WhatsApp ita ka shiga, ga ta nan kamar magana duk tambayar da hake da ita ko wata matsala, bai da matsala insha Allah. Abu dai na farko, ka mu shiga cikin bidiyon, kada ka mance da danna mana alamar subscribe idan farko ake a wannan channel, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta haka ne idan mun saukar da bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take. Dan uwa, kada ka mance da liking, liking, liking. Dan uwa, ka daure ka danna mana alamar liking, sannan kuma ka yi mana share in bidiyon mu zuwa social media. Mun gode, mun gode. Saboda haka dan uwa, mu shiga cikin bidiyon domin in nuna maka da zaka yin wannan abu. Yanzu ina shiga na yanzu zan shiga in ɗauko ma'ana abun ga ina shiga yanzu zan je in ɗauko link ina kamar da kake gani, gashi nan ne. Sunan wani application in shine ATS Energy. ATS Energy kama suka da Smart Energy da kuma Tesla Recharger. Insha Allah za a ibi alkhairi ƙwarai da gaske. Yawwa, abu na farko dai yanzu zan gaggaya maka da abin yake. Zaka shiga yanzu idan kana so ka yi register, kana shiga haka zai kawo ka nan kamar da kake gani ko? Yawwa. Ok dan uwa, yana kawo kan abu da zaka yi shine zaka zo ka sa phone number ka nan farko ko? Kana sa phone number ka, sai ka zo nan ƙasa ka tsallake kiran inda verification code, sai ka sa password ɗinka. Password ɗin ka fara sa alphabet, ma'ana ka fara sa A ko kuma B ko kuma C kuma manya. Yawwa, ka fara da su, sannan ka ci gaba da kalmomin da zaka sa da lambobi. Yawwa, sannan ne sai ka zo ka yi confirming na password. Zan rubuta maka password ɗin, gashi nan kamar da kake gani, gashi nan. Yawwa, irin shi shi zaka rubuta, gashi nan ne, kamar misali ne wannan. Sai ka zo nan ka diba invitation code idan akwai shi, idan babu shi, shi ma za mu aje maka shi a description, kuma za mu aje maka shi a nan wajen, gashi nan kana gani. Yawwa, kana sawa sai ka zo ka taɓa send out. To nan zaka taɓa, kana taɓa za a turo maka da verification code cikin wannan phone number da ka tura. Ana turo maka da shi, sai ka sa shi nan wajen. Kana sa shi sai ka zo ka taɓa register. Kana taɓa register dan uwa, zai kai ka lafiya lafiya kamar da kake gani a nan. Ok dan uwa, kana tabawa zai kawo ka na wajen. Yana kawo ka nan, zaka zo shine nan ne gaban application in, sai ka sa "I understand". In ka ga ma ka tsaya ka karanta, in ka ga ma ka bashi. Kana zuwa to zaka zo haka package package in ga sunan ne, za ka gan su ga sunan ne, wanda bari in ji na rubuta package package in da suke a cikin Telegram group din mu, zaka iya shiga ciki. Yanzu bari in shiga in nuna maka da abun yake. Yau irin wannan ne shine na rubuta na hitar da komi da komi. To wanda kana shigowa za a gan shi, gashi nan, za su baka welcome bonus ₦500, za su baka minimum deposit ₦3,000, minimum withdrawal 1,200. Yawwa, gashi nan ne micro power station, ma'ana mashin na farko, gashi nan zaka sai shi 3,000. Kullum zaka samu daily income abin da zai dawo maka dubu ɗaya ɗari dubu ɗaya in zai dawo maka shine 192. Sai total abin da zaka samu 4,800. Kaga ko wannan platform din sun yi shi ne akan tsari, ba su cika kuɗi ba kuma ba su yi karanci ƙwarai ba. Kaga lafiya lau, zaka yi 15 days kana iba. Sannan ne kuɗin kuma zaka sai na 8,000, wai na 9,000. Idan ka sa 9,000 zaka samu kullum 500 da naira 28. A wanda zaka cire 24,000, 26,400. Kaga ko wannan na 9,000 n mashin manya yafi yafi, amma invest what you can afford to lose, invest what you can afford to risk. Kun gane ko? Yawa, amma dai gaskiya babban package ya fi. Gashi ne da kasa nan 27,000 za ka samu 1,500 da naira 12. Gashi nan ne total income za ka samu 136,080. Gashi nan za ka yi kwana 90 kana samun shi. Ga sunan ne dai na idan ka sa 90,000 za ka samu 4,200 kullum. Ga sunan daidai ga kan gani, ga sunan na rubuta, sai ka karanta da kyau. Yawwa, kana karantawa sai ka dawo. To shine na nake nuna maku, gashi nan ne. To idan kana so ka sai package, abin da za ka yi shine, yawwa, yanzu abin da za ka yi na farko, za su baka wani sign in, nan ne za ka zo ka taba shi. Kullum za su baka wannan sign in ₦50. Kana taba shi kamar haka, za su baka wata ₦50 lafiya lafiya. Kuna gani ko? Gashi nan sun ce muna amount obtained sign up ₦50. Gashi nan sai mu sa receipt.
Muna sa receipt, za a samu ita can cikin balance ɗin mu normal. Kuma ba gobe 24 hours haka za ka zo ka ƙara yi, lafiya lau su baka, baka da matsala. Sannan duk wanda ka gayyata za a baka ₦50, saboda platform ɗin jiya ya fito sun yi ba da wannan garaɓasa, an fara ebe, wato yanzu sun hana ebe sai mutum ya yi deposit. Yawwa, duk wanda ka gayyata za a baka ₦50 cikin ma bai sa kuɗi ba, ballanta na ya sa kuɗi. To ko da yaushe suna iya barin ba da wannan garaɓasa irin wannan da suke bayarwa. Sannan welcome bonus ₦500. Sannan abin da baka sani ba yanzu shine, yanzu bari mu je mu yi deposit kenan ne ko. Yanzu idan muna so mu yi deposit, za mu zo nan ne, muna zuwa alamar me nan ne, mine, gashi nan. To sai mu zo mu taɓa top up now. Muna taɓa top up now, gashi nan za su ba mu nan ne, in na 3,000 muke so, in na 9,000, in na 27,000, in na 90,000, in na dubu nawa. To yanzu saboda mu muna da mashin, gaskiya ni ina mashin can wani wani abin ga. To yanzu wani ne zan sai mashiya, sai in taɓa nan 9,000. Ina taɓa ga 9,000 in ma'ana sai in zo in zaɓi payment channel, sai in zaɓi payment 2. Wanga payment ɗin 1 yana ɗan da matsala, sai mu zaɓi payment 2. Muna zaɓa zai kawo mu kamar haka. Ok, muna zaɓa na uwa zai kawo mu kamar haka, gashi nan, sai mu sa ok. Muna sa ok, ga sunan bankin nan ne, OP Bank. Kuna gani ko? To kowane banki suna iya canza maka su baka. Recipient gashi nan, Rashid mai sunan bankin kenan ne ko. Sai account number gashi nan, sai mu copy wannan account number. Muna copy wannan account number, to sai step 2 gashi nan ne. Wanga narration in sai ka tabbatar da ka sa shi. Yawa, bari yanzu in je in sa account number cikin banki ku gani. Yawwa, yanzu gashi nan zan sa account number cikin banki. Ina sa account number, sai in dawo in zo in copy wannan abin ga narration in, sai in sa shi inda ake sa narration, lafiya lafiya. Yawwa. Ok dan uwa, kana tabbatar da ka turo da kuɗin lafiya lau kuma ka sa wanga narration in. Narration in kun san inda aka sa shi ko? Yawwa, kana tabbatar da ka sa shi, sai ka zo ka sa sender name nan, wanda ya turo kuɗin. Yanzu kamar haka za mu sa yanzu. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa. To kana sa sender name in kana tabbatar da kayi komi da komi, kai zaka zo ka sa submit gashi nan ko. Kana sa submit, za ka ga sun maka submit successful, lafiya lafiya, baka da matsala. Kawai sai ka dawo dashboard ɗinka kamar haka da kake gani. Yawa, kana dawowa sai ka ɗan jira. Yanzu za mu taɓa balance ɗinmu nan wajen komi domin ku gani. Kuna gani ko? Gashi nan yanzu sun ba mu 10,000. Kun ga na ce muku saboda sun ba ku welcome bonus 500, kuma sun ba ku idan ka sa ₦1,000, wai ₦900 za su baka, wai 9,000, idan ka sa 9,000 za su baka ₦500. Kun ga ga welcome bonus ta ₦500, kuma ga ta sa kuɗi da kai ₦500, kun ga dubu kenan ne. Kaga wannan garaɓasa ce babba. To idan kana so ka sai package, kawai da ka dawo home ɗinka. Kana dawowa home ɗinka nan wajen, to sai ka diba wani package ne ka saye. Gashi nan, in na 3,000 ne ka saye, in na 9,000, in na dubu nawa, kawai sai ka zo ka taɓa kamar yadda kake gani. Kawai kana taɓa, gashi nan purchase. Kana taɓa za a nuna maka confirm the purchase of equipment. Kawai sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka za a nuna maka successful. Kuna gani ko? Succeed. Kawai lafiya lau. Idan kana so yanzu ka gane shin equipment inda ka sayi yayi ko bai ba, za ka zo ka taɓa nan wajen. Gashi nan ƙasa, kana ganin na biyu ɗin ga, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka ɗan jira shi, sai ka taɓa nan wajen my equipment, gashi nan da kake gani. Kana taɓa shi, gashi nan wajen. Yawwa, kana taɓa shi sai ka jira. Kuna gani ko? Gashi nan na 9,000 inda muka sai, lafiya lafiya. Yanzu kullum daily income ɗin mu zai zan kidawa. Gashi nan gaba ɗaya wanda za mu samu 26,400, lafiya lafiya. To idan kana so ka gani, nan ne kullum daily income ɗinka zai zanki haɗawa. Nan ne kuma ga abin da zaka zanki samu. Kun ga ₦50 da muka samu, nan ne total abin da muka samu yau, ₦50. To nan za ka zanki ganin abin da duk an ka baka kullum. Yawa, to sai ka dawo baya haka. Kana dawowa baya, abin da zaka yanzu withdrawal ko. Idan kana so kuɗin ka sun kai minimum withdrawal, kai zaka zo ka taɓa nan ne inda alamar mine ɗin ga. Kana taɓa shi, lafiya lau, za a nuno maka inda aka sa in receive account number, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga inda aka sa add account number, add, gashi nan. Kana taɓa add ɗin ga, to za a nuno maka nan ne ka sa bank ɗinka, ka zaɓi bankin ka duk wanda ake so, in OPay, in ma wani banki ne, gashi nan ne dai. Kana zaɓa kawai sai ka zo ka sa sunanka, sai ka zo ka sa nan kuma sunan bankin ka. Kana sa sai ka sa confirm. Kana sa confirm, za ka zo ka ga bankin ka nan wajen nan, za ka gani dai. Kana gani ne lafiya lafiya. To kai confirm. Kawai abin da za ka yi withdrawal, sai ka zo ka taɓa ina ka sa withdrawal immediately. Cak, ka gani, saboda ma immediately ne. To nan za ka ga bankin da ka yi binding, nan za ka ganin su. To sai ka zo ka taɓa nan wajen minimum withdrawal 1,200, sannan kuma withdrawal ɗinsu daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 6 na maraice. Yawwa, kun gane ko? Kuma daga Asabar da Lahadi, weekend, ba a withdrawal. Lafiya lafiya, baka da matsala. Kana yin withdrawal zai faɗuwa kamar da ka san kana yin recharging. Yawwa, saboda haka dan uwa, idan da ka ga bidiyon ka je ka yi recharging, kar ka bari lokaci ya wuce. Yawwa, sai ka zo ka taɓa nan wajen, kana so kai withdrawal, sai ka ce ga ina so yin withdrawal in 10,000. Kana sawa sai ka zo ka taɓa ina ka sa confirm.
Kana taba confirm, za a nuna maka inda kun ga sun ce ba mu yi adding banki ba. To amma da ka adding banki, lafiya lafiya, za ka ga normal. To kun ga yanzu muna da ₦1000, kun gani ko? Muna da ₦1000. To yanzu kun ga gobe ma za mu fara withdrawal lafiya lau. Gobe muna iya fara withdrawal cikin wannan platform ɗin. Saboda haka kai wasa da wannan platform ɗin, dan uwa. Idan kana so kai magana da customer care ɗin su, zaka iya zuwa kai magana da shi nan lafiya lafiya, baka da matsala. Saboda haka dan uwa, kada a yi wasa da wannan application ɗin. Sannan kuma abu na ƙarshe, idan kana so ka yi referral, to zaka zo ka taɓa inda aka sa invite friend, gashi nan ko? Kana taɓa, zaka zo ka yi copy in account, ma'ana link ɗinka, sai ka je ka tura ma duk wanda zaka tura ma lafiya lafiya, baka da matsala. Ga team ɗinka nan, idan kana so ka ga team ɗinka, gashi nan ƙasa. Kana diba, gashi nan, zaka ga wanda ka gaita da wanda su menene da wanda sun kasa kuɗi, normal, baka da matsala. Saboda haka dan uwa, idan kana tambaya, za mu aje maka group namu na WhatsApp a cikin description. Ka je ka diba, ka je ka mana magana normal ba. Insha Allah ko da yaushe muna active. Mun gode, mun gode dan uwa, sai mun ƙara haɗuwa da kai a bidiyo.